Suka yi ritaya da kuma waɗanda suka mutu. Ya ƙara da cewa waɗanda suka amfana sun da ma'aikatan gwamnatin jihar da kuma na ƙananan hukumomi da ma'aikatar ilimi. Ya ce iyalan ma'aikata 27 ne waɗanda suka rasu daga gwamnatin jihar, sai 22 daga ƙananan hukumomi, sai kuma 29 daga ma'aikatar ilimi ta ƙananan hukumomi waɗanda suka karɓi naira miliyan 212. An shawarci gwamnatin jihar Kano da ta rungumi yin amfani da fasahar zamani a matsayin wata hanya ta samar da ci gaba, musamman a tsakanin matasa. Shugaban cibiyar Blue Sapphire, Maryam Gwadabe, ce ta bayyana haka jiya, inda ta buƙaci gwamnatin jihar Kano da ta sauya sunan ma'aikatar kimiyya da fasaha da kirkire-kirkire zuwa ma'aikatar kimiyya da fasaha da tattalin arziki zamani. Cibiyar, wadda ke horas da mata da matasa hanyoyin tattalin arziki na zamani, ta bayyana haka ne a lokacin da take gabatar da wasu tsare-tsare na tsawon shekara 5 kan yadda za a inganta tattalin arziki na zamani a jihar Kano. Da yake karɓar shawarwarin a madadin gwamnatin jihar Kano, mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, ya ce gwamnati za ta bibiyi shawarwarin tare da ɗaukar matakan da suka dace ba tare da ɓata wani lokaci ba. Jam'iyyar APC ta gargaɗi gwamnatin jihar Kano kan ta daina ɓatawa shugabar kotun sauraron kararrakin zaɓen 'yan majalisun dokoki, Honorable Justice Flora Ngozi Azinge, suna a sakamakon rashin kwararren hujjoji da lauyoyinta suka gabatar a kotun. Jam'iyyar APC ta zargi gwamnatin Abba Kabir da yunkurin cutar da shugabar kotun da gangan don tsoron hukuncin da za ta yanke a ƙarshe na a shari'ar. Wata sanarwa da tsohon kwamishinan yaɗa labarai na jihar, Malam Muhammad Garba, ya fitar ya zargi jam'iyyar NNPP da ƙago labari tare da juya kalaman mai shari'ar, wanda kuma hakan cin mutunci ne ga mai shari'ar da ma ɓangaren shari'a. Ya kara da cewa gwamnatin jihar Kano tana kuma yunkurin hana kotun bayyana asalin wanda ya bayar da cin hancin, wanda kuma ya sanya take so ta bata sunan mai shari'ar. A nan kuma mai magana da yawun Sanata Barau Jibrin Maliya, wato Shitu Madaki Kunci, ya karyata wani labari da ke alakanta Sanata Barau Jibrin na cewar ya ce kotu za ta ƙwace mulki daga hannun jam'iyyar NNPP a nan Kano. Yana mai cewa wannan labari ba gaskiya ba ne, a don haka al'umma su yi watsi da wannan jita-jita.
Matsalar rashin tsaro dai ta jima tana kawo koma baya a Najeriya, musamman a yankin Arewa. Alal misali, yankin Arewa yanki ne wanda ya fice
Honorable Madaki Kunci ya ce kowa ya san Sanata Barau da mutum ne mai bin doka da oda da kuma taka tsantsan akan kowane al'amari.
Manoma sun shafe shekaru zaune a banza saboda barayi sun hana a shiga gonaki a yi noma, kamar da wani manomin Isa ta jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya, wanda ya tsallake rijiya da baya daga hannun barayi, ke cewa.
Noma da gari suna muka dogara. Ciki muke ci, ciki muke harkokin na yau an waye gari yau babu noma. Zamana na muke tsuguni, amma da muke tsuguni ba kasuwanci. Abin da za ka ci gaba ka, wallahi tallahi ɗan uwa, bari in faɗa maka. In ana sa agaji a isa saboda Allah da annabin Allah su samu mutane agajin abin da mutane za su ci gaba su don Allah don annabin Allah. Wallahi wallahi mutum da nake shekara ta 58 ba shiga ba fita, ba ka fita daga gabas, ba ka fita daga yamma, arewaci.
Kudanci ba inda za ka fita tafiyar da ta wuce kilomita guda ba ka samu. Ruwan ga da an kai gana ganin in faɗa maka sai dai Allah zai sauka ba wanda fita. Dan muna muke muna rungume da hannuwa ba abin da muka bancin salati.
Dan majalisar jiha mai wakiltar yankin na Isa a majalisar dokoki, Habibu Halilu Modaci, ya ce ba wai hana noman ne kawai barayi suka yi ba, har da kisan manoman idan suka shiga gonakinsu.
Yanzu maganar da nika maka yau yau ɗin nan ne da nake maka magana, mutanenmu da dama sun hita zuwa daji don shuka, amma sun koro su kuma sun kame wasu sun wuce da su. Jiya sun zo sun shiga cikin garin Modaci, sun halbe mutum biyu, sun sassare mutum guda. Kuma haka ake abin yake kowane gari na karamar hukumar mulki ta Isa, babu mai zuwa daji saboda yana tsoron a yi gaba da shi. Wannan abu ya ta'azzara, muna neman agaji ga gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha da gaugawa don a yi magance wanga al'amari.
Wannan yanayin dai ya jima yana kawo damuwa ga jama'a, sai dai gwamnati mai ci yanzu ta yi alwashin kawar da matsalolin na rashin tsaro a Najeriya, duk da yake gwamnatin da ta gabata ma ta yi irin wannan alwashin wanda ta kasa cikawa. Masana lamuran tsaro kamar Dr. Yahuza Ahmad Getso na ganin cewa idan gwamnatin Najeriya da gaske take yi, to dole sai ta nuna da gaske take yi, don akwai ƙalubale a hanyar da ake sama yanzu idan za a magance waɗannan matsalolin.
Eh, ko da da gaskiya ne, a yanzu da gaggawa ba za a yanke mai hukunci ba, amma in ma zai iya, to akwai waɗannan ƙalubale waɗanda na faɗa guda bakwai, kuma sannan akwai waɗansu guda 23 wanda suke mabibiyansu, wanda in tafiya sai tafiya za mu dinga bin diddigi muna fito da su, muna yin magana a kansu in buƙatar haka.
Yankuna da dama ne a arewacin Najeriya ke fuskantar irin wannan matsalar ta 'yan bindiga su hana shiga gonaki a yi noma domin a samu abinci, abinda kuma kan iya ci gaba da mayar da hannun agogo baya ga ƙoƙarin wadata ƙasa da abinci wanda gwamnatoci da yawa ke muradin cimma.
Hari na baya-bayan nan shine wanda 'yan bindiga suka kaddamar a cikin kasuwan garin Jama'are, headquarter karamar hukumar Jama'are da ke jihar Bauchi, inda suka sace wani hamshakin dan kasuwa.
Da ke mayar da martani kan lamarin, kwamishinan yada labaran jihar Kolapo Alimi ya ce gwamnatin jihar ta karɓi buhun shinkafa 2,400. Ya kara da cewa ba wai sun ɓoye su ba ne, sai dai suna jiran karɓar ragowar kayan ne kafin su fara rarrabawa. A yanzu haka dai ana ganin marasa lafiya a asibitin Hasiya Bayero da ke nan Kano, kwanaki kaɗan bayan an gudanar da gyare-gyare a asibitin tare da sake buɗe shi bayan umarnin da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya yi na buɗe shi. Idan za a iya tunawa dai, asibitin, wanda shine asibitin yara na farko a nan Kano, ana zargin gwamnatin da ta gabata ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Umar Ganduje da cefanar da shi, wanda kuma ta ce ta mai da asibitin ne zuwa cibiyar sarrafa abinci mai gina jiki. Arewa Rediyo ta kai ziyara asibitin a yau domin duba ayyukan da ake gudanarwa a ciki, tare kuma da mai da hankali akan umarnin da gwamnatin jihar Kano ta bayar na ba da kulawar lafiya kyauta. Wakilin mu Abdulrahman Balaraba Isa na da ci gaban rahoton.
Malam Inuwa Mosha ya ce 'yan bindigan masu tarin yawa sun shigo kasuwar akan babur ne.
'Yan bindiga suka shigo cikin gari wanda suke da mungun yawa, suka rarraba kayuwansu zagayen kusan shi wannan wanda suka ɗauka din, da kuma duk wani gu da suka san akwai wani mai makami, suka tura wasu suka je suka yi attacking din wannan wajen. Ana idar da sallar mangariba can suka buɗe wuta a cikin kasuwa, kuma ranar kasuwa take ci. Suka hargutsa gari, mutane suka yi ta gudu, wasu suna faɗuwa suna jin ciwo, suna ta harba bindigogi sama sosai, har ta kawo ga shi da kaddara shi wannan wanda yake kan keke yana tafiya, suna ga harbin ya ritsa da shi. Shi kuma wannan dan kasuwa da kuma yana da ƙoƙari yadda ya kamata, suka zo a nan gun sana'arsa suka ɗauke cinikinsa na wannan ranar, wanda a wannan ranar ne ake ba shi balance. Sun dai yi waya da tabbatarwa iyalansa cewa sun sauka da shi lafiya inda suka nufa, sun kuma ce su kwantar da hankalinsu, su ba masu kashewa ba ne, matuƙar za a biya musu bukatun abin da suka zo da su. Wannan dai shi ne abin da ya faru a cikin gari don kamar yadda aka.
Wani ganau da na zanta da shi ta wayar tarho, mazaunin garin Jama'are, ya yi bayanin abin da ya ganewa idanunansa.
Sunana Uzainu Magaji Sarkin Tike. Da misalin ƙarfe 8:15 suka zo su bakin shago.
Kasuwa?
Eh, kasuwa ba shagonsa ba. Bayan ya fito daga sallar isha, kawai suka zo suka same shi, suka ce masa, suka ya shiga fito da su su biyu, sai suka shiga shago. Da ya shiga shago, ya shiga shago, to ai sun gama kusan sun gama sabe din gurin, sun yi ready, sun kakkasu a gurin. Kawai ne suka Buɗe wuta. Da suka buɗe wuta, jama'a da suka ji harbi yayi yawa, kowa ta kansa yake yi. Ya shiga shago, mutum biyu suka bi shagon, sai suka kwantar da mutanen shagon gaba ɗaya. Cinikin da aka yi na wannan ranar da balas da aka kawo na wannan ranar gaba ɗaya suka yi samu buhu suka juye.
Ta ce sun buɗe wuta, akwai wanda yake ko rasa ransa ko samun rauni haka?
Sai akwai yaro guda ɗaya, shi ma Allah masa cikawa. Yaron zai kai kimanin shekara 14 ko 15 tabbas.
An gaishe da Abdulrahman Balaraba Isa ɗauke da wannan rahoto da ya haɗa mana.
Sannan kuma akwai wanda harsashi ya sassame sun kai mutum biyar, ɗaya yanzu hakan nan iya kwance a FMC a Azare.
A wani ci gaban kuma, mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya jagoranci taron majalisar bunƙasa tattalin arziki na ƙasa a Abuja.
Da bayanin yadda ya ga 'yan bindigan suka yi rijiya a garin Jama'are.
An yi taron ne a zauren taro na fadar shugaban ƙasa da ke Villa Abuja, wanda ya samu halartar ɗaukacin gwamnonin ƙasar nan da kuma sauran masu ruwa da tsaki. Ana sa ran taron zai tattauna kan yadda za a magance ƙalubalen da tattalin arzikin ƙasar nan ya samu kansa a ciki sakamakon janye tallafin man fetur da gwamnatin tarayya ta yi. Haka zalika, daga cikin abubuwan da za a tattauna har da kalubalen tsaro a ƙasar nan da kuma karuwar hare-hare da ake samu a wasu yankunan arewacin ƙasar nan. Gwamnatin tarayya ta sanar da bada tallafin naira miliyan 5,000 ga kowace jiha da ke ƙasar nan, cikin su har da Abuja babban birnin tarayya, domin rage raɗaɗin janye tallafin man fetur da gwamnati ta yi. Gwamnan jihar Borno Baba Gana Zulum ne ya bayyana haka yayin ganawarsa da manema labarai na fadar shugaban ƙasa a yau. Da yake jawabi kan abubuwan da zaman majalisar bunƙasa tattalin arzikin ƙasa ya tattauna ƙarƙashin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, Gwamna Zulum ya ce an tattauna batutuwa da dama a wajen. Daga cikin mambobin majalisar bunƙasa tattalin arzikin ƙasa sun haɗa da gwamnoni 36, sai ministan Abuja da ministan kuɗi da gwamnan babban bankin ƙasa da shugaban kamfanin mai na ƙasa da dai sauransu. Jagoran mabiya mazhabar Shi'a ta ƙasa Sheikh Ibrahim El-Zakzaky ya ce ƙasashen Amurka da Faransa suna son tada rikici tsakanin Najeriya da jamhuriyar Nijar. Ya kuma bayyana cewar ƙasashen Turai za su iya amfani da ƙarfinsu wajen kaiwa Najeriya hari ta yadda za a yi tsammanin cewa jamhuriyar Nijar ce ta kai farmakin. Sannan kuma za su iya kaiwa jamhuriyar Nijar hari wanda shi ma za a iya tunanin cewar Najeriya ce ta kai harin. Tun lokacin da aka yi juyin mulkin jamhuriyar Nijar a ranar 26 ga watan da muke ciki, ƙasashen Amurka da kuma Faransa suka bayyana matsayarsu akan juyin mulkin. Ƙasar Faransa ta buƙaci a gaggauta sakin hamɓararren shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum, wanda ake tsare da shi tun daga lokacin da aka kifar da gwamnatinsa a ƙarƙashin jagoran juyin mulkin ƙasar Abdurrahman Tchiani. Akalla 'yan ta'adda 28 aka halaka yayin da dakarun rundunar soji suka tsare 'yan daba 117 a yayin wani sumame da suka yi a faɗin ƙasar na tsakanin ranar 7 zuwa 17 ga watan Agustan nan da muke ciki. Shalkwatar rundunar ta ce jami'anta sun kama 'yan ta'adda 92 da 'yan bindiga shida, sai masu garkuwa guda uku da kuma masu haɗa baki da 'yan ta'adda guda shida da kuma mutane bakwai da ake zargi masu satar mai ne. Daraktan yada labaran rundunar Major General Edward Buba ya bayyana hakan ne a yau a lokacin da yake ganawa da manema labarai akan ayyukan rundunar Abuja.
Wanda ya haɗar da yaƙin da aka yi a Liberia da kuma Sierra Leone. Ana sa ran ƙasashen Ivory Coast da Benin da kuma Najeriya su bayar da dakarunsu. Sai dai kuma har yanzu ba a fitar da cikakkun bayanai ba dangane da farwa ƙasar Nijar. A sauran sassan duniya kuwa, an umarci dubannan mutane da su bar mahallansu a sakamakon wutar daji da ake ci gaba da samu a ɗaya daga cikin manyan biranen ƙasar Canada, wanda har ta iso ga filin tashi da saukar jiragen sama a yankin a yau Alhamis, a daidai lokacin da aka tafi da mutane yankin kudancin ƙasar. Umarnin da aka bayar a daren jiya Laraba na ɗauke ya ɗauki mutane daga yankin na Yellowknife a yankin arewa maso yammacin ƙasar shine ibtila'in wutar daji da aka samu a kwanan nan a ƙasar Canada, wanda ya tarsasa wa dubunnan mutane barin mahallansu. An baiwa sama da mazauna yankin Yellowknife 20,000 nan da zuwa ranar Juma'a da su fice daga yankin ta hanya ko kuma ta jirgi. Reshen hukumar hana fasakauri ta ƙasa da ke a filin jirgin saman Murtala Muhammad sun kama wasu kayayyaki da ake zargi sun haɗa da kaya da manyan kifi da kuma wasu sassan jikin jaki, wanda kuɗinsu ya kai naira biliyan 1 da miliyan 22 a filin jirgin. Kwantarolan ofishin hukumar Muhammadu Yusuf ne ya bayyana haka yayin wani taron manema labarai da aka yi a yau a Lagos. A lokacin da yake jawabi kan irin nasarorin da suka samu daga watan Janairu zuwa Yulin bana, ya ce an samu nasarar kama wanda ake zargi da kayan, sannan kuma ana kan bincike a yanzu haka. Ya bayyana cewar wanda ake zargin ya kasance ɗan Najeriya, inda yake kan hanyar kai kayan ƙasar China da kuma Hong Kong. Hukumar gudanarwa ta Kulafin Wazobia da Arewa Rediyo na sanar da cewa ta samu damar kawo gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kai tsaye. Mai sauraro ka iya kasancewa da shirin da sharhin kenan yadda gasar za ta ci gaba da wakana a gasar a dukkanin ranar Asabar da kuma Lahadi, inda za mu fara a wannan makon. Wakilin Masamina Zuwa Iman Dawari yana da ci gaban wasu labaran na wasanni. Da safiyar gobe idan Allah ya kai mu, Tarauni da kenan Kano zai kasance cikin yanayin rana jifa-jifa akan ma'aunin Celsius 31, sai Jalingo da ke jihar Taraba da Plateau kenan da ke Jos za su kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 25. Yanayi a Ikire a jihar Osun sai Kalaba da ke jihar Cross River za su kasance cikin yanayin yayyafi akan ma'aunin Celsius 28, yayin da Akwa da ke jihar Rivers za ta kasance cikin yanayin rana jifa-jifa kan ma'aunin Celsius 30. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, Kampala da ke ƙasar Uganda zai kasance cikin yanayin rana jifa-jifa kan ma'aunin Celsius 29, sai Bamako da ke ƙasar.